Wannan sallah ce da ake yi na neman buɗi da fatahi na shekara guda, wanda insha Allah duk wanda ya daure wannan sirri zai samu fatahi da buɗi na shekara guda. Sannan kuma duk wanda yake da wata buƙatar da ta yi tauri wajen riskan wannan buƙata, an yi addu'a, an yi addu'a, ba a samu dacewa ba, insha Allah aka yi amfani da wannan sirri za a gode ma Allah albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal khawatim wa yastasal gamam bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adri kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, ai mana subscribe a wannan channel, sannan ai liking, a danna notification bell na ƙararrawa, wanda in mun saka bidiyo duk lokacin da muka saka sirri zai samu isowa gare ku. Yau mun zo muku da wannan sirri mai matuƙar amfani da daraja. Wannan sirri ne da ake yi a ranar Arfa. A yi haƙuri, ya kamata a ce wannan bidiyo mun sake shi tun kwana 2 baya, tun da gobe ne zai zama insha Allahu Arfa. To amma dai a hakan ma dai alhamdulillah. Wannan sallah ce da ake ranar Arfa, wanda insha Allahu kamar yadda aka sani ranar Arfa tana da matuƙar girma da mahimmanci ga duk, kuma rana ce ta karɓan addu'a, rana ce da mutum ya kamata ya dage dantse, ya miƙa buƙatun shi gaba ɗaya zuwa ga Allah da neman gafara da kuma neman dacewa duniya da lahira. To wannan sirri sallah ce ake raka'a biyu a ranar Arfa da rana. Kin samu daidai mutum ya tsammaci daidai lokacin da ake yin Arfa ya yi wannan sallah, ake yin ta raka'a biyu, sannan mutum ya yi roƙe buƙatar shi, wanda insha Allahu wannan tana da sirrin fatahi na shekara guda. Wannan sallah tana da sirrin fatahi na shekara guda da buɗe insha Allah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa a dage, a dage a yi wannan sallah. Wannan sirri ne mai lokaci, in ya wuce kuma sai wata shekara. Duk wanda ya riski wannan sirri namu kafin lokacin ya Arfa ya wuce, ko kuma kafin ya riske ta zuwa a goban ko yau ne, to don Allah a dage a yi wannan sirri, Allah ya sa mu dace. Yadda ake wannan sallah, sallah ce ake yi bayan mutum ya yi miftahul amal nashi. A har kullum dama muna ba da, dan akwai sirrikan da yawa da suna buƙatan ijaza. Akwai sirrikan da yawa da suna buƙatan ijaza. To mafi wannan dan yawancin ijaza wasu shine dama mutum ya yi sallah raka'a biyu lillah, saboda nan neman yardan Allah da kuma neman biyan buƙata, ya yi istighfari, salatin Annabi da hailala. To insha Allahu ko da ka samu sirri, sirri ne mai ijaba, ijaza kai ba ijaba ba, sirri ne take buƙatan a mutum ijaza kafin yayi. To insha Allahu shi yasa ake encourage akan mutane su rinƙa yin miftahul amal, sallah raka'a biyu, istighfari 100, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 100 da hailala 100. To insha Allahu wannan zai kwabarin wannan ijazar insha alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan mutum yayi miftahul amal nashi, sai wannan sallah raka'a biyu. Raka'a biyu ake yi da rana lokacin Arfa, da dai rana dai ranar Arfa da rana ake yin wannan sallah. Raka'a biyu, raka'a ta farko Fatiha kafa ɗaya amma da bismillah, sai suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun kafa uku. Bayan an yi suratul Kafirun, ma'ana qul ya ayyuhal kafirun zuwa ƙarshe kafa uku, sai a karanta suratul Ikhlas kafa 100. Haka raka'a ta biyu ma haka. Wannan sirri haka yake, raka'a ta farko da raka'a ta biyu duk haka suke.
Raka'a biyu, Fatiha ɗaya da bismillah, qul ya ayyuhal kafirun kafa uku, sai suratul ikhlas, ma'ana qul huwallahu ahad kafa 100. Bayan mutum ya yi sallama, to a nan ne kuma sai ya baje kolin shi, duk abin da yake nema na fatahi da buɗi, ko da wata cuta ne, rashin lafiya da aka rasa gane kanta take, wani cuta dai da yake damun mutum, to insha Allahu duk dai buƙatar mutum, insha Allahu in yayi wannan sallah da yaƙini cewa Allah zai biya mai buƙatan shi, to insha Allah za a samu dacewa, za a yi farin ciki alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ne iyakan sirrin. To Allah ya samu dace, Allah ya karɓa addu'o'inmu, Allah ya ba mu dacewa a lamuranmu, duniyarmu da lahiranmu, ya samu cika da imani. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.